Yakasai, kwamishinan ayyuka na musamman a gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR. Ina amfani da wannan dama in taya mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Khadimul Jama'a, Khadimul Islam, murna na zagayowar wannan rana ta idin ƙaramar sallah, da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana. Haka kuma ina son yi amfani da wannan dama in taya mai martaba sarki, sarkin musulunci Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano, murna tare da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana, amma banda corona. Na fata Allah Ubangiji ya sa mun yi ibada karɓaɓɓiya a cikin watan da ya gabata na Ramadan. Muna fata dukkan addu'o'in da muka yi Allah Ubangiji ya ansa mana. Na amfani da wannan dama a madadina da iyalaina da al'ummar ƙaramar hukumar birni da kewaye in ta al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya murna musulmi na wannan zagayowar wannan rana ta ƙaramar sallah wacce muka yi idance a yau ɗin nan, da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadanmu, Allah Ubangiji ya yarda da abubuwan da muka roƙa. Ina kuma sanya amfani da wannan dama in taya dukkan sarakunanmu na masarautu guda biyar da muke da su a wannan jiha murna na zagayowar wannan rana ta sallah ƙarama, da fatan an yi idi lafiya. Allah Ubangiji ya amshi ibadar da muka yi. Kuma ina son yi amfani da wannan dama in roƙi al'umma, musamman irin abubuwan da malamai suka yi ta wa'azi da faɗakarwa da jan hankali wajen kyautatawa juna a rayuwa, wajen taimakekeniya, wajen kyautata dangantaka da Allah, wajen neman yafiya zuwa gare shi, yawaita yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati da kuma yawaita karanta Alkur'ani. Na fata za mu ɗore a abubuwan da muka yi maninninka bayan wannan wata da ya gabata, saboda wannan yanayin da ake ciki babu abin da zai kawo mana sauƙi a samu rahama ta Ubangiji ta sauka sai idan mun dage mun koma ga Allah, mun kyautata tsakaninmu da shi, mun kyautata dangantakanmu da Allah. Na son in ƙare wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam godiya da irin yadda ya jajirce ya nuna damuwarsa da ƙaunarsa da zaman lafiya al'ummarsa da kishin rayuwarsu. Wannan ba abin da za mu ce masa sai Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ina roƙon Allah Ubangiji wannan damuna da muka shiga, Allah ya ba mu damuna mai albarka, ya tsare sorayenmu, ya ba mu ruwan da za mu iya ɗauka wanda za a samar da abinci ya yalwata a ƙasa da arziki ya ƙara bunƙasa a wannan ƙasa tamu da jihar Kano da ma duniya baki ɗaya. Na gode ƙwarai da gaske a madadina da ma'aikatan ma'aikatar ayyuka ta musamman da iyalaina nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.